Da ya sanya mu da.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kafin dai mu koma ga malam, insha Allahu muna dai ƙara miƙa jinjina ga 'yan uwa wanda a har kullum su tsayu dangane da fafutuka na ganin fitowan jagora hafizahullah. To muna ƙara jinjina gare su, kuma muna ƙara yin addu'a da fatan Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu daga hannun waɗannan azzalumai. To insha Allahu za mu koma ga malam kamar dai da muka ba ku haƙuri sakamakon dai yanayin lokaci haka, ce bari mu ɗan je kuma dai hutu a ɗan numfasa haka.
Na'am.
To insha Allah za mu na
Na'am, muna faɗin cewa abinda wato shi mai littafi na Alhawi lil Fatawi na su ke cewa wato akwai iskali da Wahabiyawa suke yi mashi wannan hadisi na manzon Allah, cewa ai manzon Allah a barzakh bai da wani amfani, sannan ruhin sama in an mashi sallama din dawo masa da shi ne ake yi, an gane ko?
hawi na bai sosai kuwa.
Shi kuma sai ba da mi amsa akan cewa ba haka ba ne ba, wanda muna cikin karanta masu kallon mu ne sai lokaci yayi.
Na amsa dai.
Wala lai zaman to na karanta wannan shi al'amari annabi kuma na riga na karanta shi, kawai zan fassara ne yanzu kenan, ba bukatan sai na sake karanta shi larabci din.
Na dai.
Yake cewa wannan ya saba wa sauran mutane, daga cikinsu akwai shuhada, an gane ko?
Na
Waɗanda ayoyi sun tabbatar cewa su ba matattu ba ne ba, rayayyu ne a wurin Ubangijinsu, yana arzita su da wato ni'iman da ya tanadar musu.
sosai kuwa. Azurta su.
Me yake cewa? Ce to su da suke shuhada, su da suke da wato wannan ɗaukaka ɗin da wannan matsayi ɗin, wannan bai tabbata ba a gare su.
Ɗaukaka. Na balantana kuma mai kankat kenan
An gane ko? Babu wani ɗaya daga cikin shuhada wanda ake cire masa ruhinsa a dawo masa da shi a rayuwa ta barzakh kenan, a cire masa a dawo masa da shi.
a dawo masa. Na
To kuma manzan Allah shine aula da me istimrari, kamar da ke cewa, ma'ana cewa yanzu shi fi cancanta da ruhinsa ko da yaushe ya kasance na mi yana nan ba tare da an ɗauke sa ba an dawo masa da shi, kamar yadda su suke cewa.
sosai kuwa. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
To kautun da manzan Allah shi ke da wannan aulawiyya ɗin, kuma shi ke da wannan rutuba ɗin, shi ke da wannan daraja ɗin, kenan kaga ba zai yi ba a ce abu bai tabbata ga shuhada'u ba amma kuma zai tabbata ga suwa, ga wato ga tabbata ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan rashin takrimi ne. Ta yaya mutumin da bai kai manzon Allah daraja ba da ɗaukaka da matsayi ba a yi masa haka ba, sai kuma shi wanda yake wato ya fi kowa ɗaukaka da daraja da menene kuma ya zo a yi mishi wannan?
Saboda girmama ba a masa haka ba.
Yake cewa wannan gairu ma'qul ne.
Gaskiya shi ya fi cancanta ya zama abin nan.
Ahsantum. Wannan mahallin shahid kenan na biyu wanda yake kore wancan iskali na su da suke iskali akan cewa wato ga abin da manzon Allah yake a lokacin da ake mishi wato sallama.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Na uku shi ma akwai buƙatar zamanto an haskaka mana shi domin masu kallo su ga abin da shi ya rubuta a cikin littafin nasa.
Na'am.
Wa mahzur salis yake cewa wa huwa mukhalafatul Qur'an fa innahu dalla ala annahu laysa illa mautatani wa hayat madha hayatani, wa hadha tikrar yastalzimu madha mautat kathira wa huwa batilun.
Mautan. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa mahzur rabi, akwai buƙatar in kanta saboda ya zama tumo wannan.
Sosai kuwa.
Wa mahzur rabi wa huwa mukhalafatu al ahadith al mutawatira as-sabiqa wa ma khalafa al qur'an wal mutawatir min as-sunnah wajaba ta'wiluhu.
Dai. Mutawatira. Ta'awilu.
Na uku da na huɗu yake cewa to ku masu wannan da'awa ko masu wannan iskali, yake cewa wannan ya saba wa karantawa ta Alƙur'ani.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Karantawan Alƙur'ani ta nuna mana cewa kawai mutuwa biyu ce, rayuwa biyu ce.
Biyu.
Ko rabbana amattanasnataini wa ahtanasnatain.
Sosai kuwa. Snatain wa ahyaytana snatain.
Ahsantum.
Sosai kuwa.
Mutuwa biyu ake, rayuwa nawa ake yi?
Biyu.
Biyu ake yi. Wannan kuma abin da ake yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato a janye masa ruhi, ahsantum, yake cewa mi ahsantum, ahsantum.
Zai lazamta mutuwan da yawa, rayuwar ma da yawa. Sosai kuwa.
Wannan zai mi yastalzim mautatun kasira. An gane ko?
Sosai kuwa.
A cire masa ruhi a dawo masa da shi, ya saba makarantarwa ta Alqur'ani, tunda Alqur'ani, jazakumullahu khairan, yayi isbatin cewa mutuwa biyu ce ake yi, rayuwa kuma nawa ce ake yi?
A dawo masa. Ga hadisai kuma mutawatirai ma. Biyu.
Biyu ce ake yi.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Sakinan ba buƙatar zamanto a ce kuma wannan ya faru, saboda kenan wannan bai tabbata ba.
Na'am.
Sannan kuma wannan ya nuna cewa suna da rauni A wajen fahimtar haƙiƙanin shi wannan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi
Sannan kuma kamar yadda shi ke cewa ba wanda zai iya fahimtar haƙiƙanin abin da ni zan faɗa, shi Suyuti yake cewa sai wanda yake da wato dukka akan abin da ya shafi harshe na larabci da sanin ƙawa'id na larabci da sauransu.
sosai. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Saboda kenan wannan kusan ababe guda uku kenan. Na huɗu yake cewa kuma ya saɓawa wato me ake cewa hadisai mutawatirai da shi kan kansa alƙur'ani.
Mutawatirai sosai, sosai kuwa.
Duk kuma abin da ya saɓawa alƙur'ani da kuma hadisai da suke mutawatirai, to wajibi ne, ma'ana lazim ne ya zamanto in har ana so a fahimci haƙiƙaninsa tun da ya saba alƙur'ani a yi masa menene?
Dole a yi tawilin shi. Sosai kuwa. Sosai tawilin shi.
Tawili.
Na'am.
Saboda kenan wannan hadisin shi muna ganin cewa akwai buƙatar ku sake karanta shi, ku wahabiyawa, ku da kuke cewa misali manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam duk lokacin da za a yi mashi sallama to ruhinsa baya nan, sai in an mashi sallaman ne kenan za a dawo masa da ruhi a yanzu ko kuma a nan gaba domin ya baiwa masu yi masa sallama amsa ta ita wannan sallama din.
Baya jikinsa. Ko kuma nan gaba ya maida amsa. Na'am.
Wannan kuma muga cewa a hankalci mutum nawa kima manzon Allah salati yanzu a duniya a cikin lahza, a cikin wato sakwanni mutum miliyan suke mishi me ake cewa sallama.
Gaskiya. Miliyoyi ma.
Idan mun dawo wato mu a tunaninmu kenan dan adam a hankalce, idan mun kalli cewa yanzu a cikin saniya, a cikin wato saƙon, bari ce saƙon da shine Bahaushe ya fi sani, a cikin sakan kwara ɗaya miliyoyi nawa suke ce manzo Allah assalamu alaikum ya rasulullah.
Gaskiya ne sosai kuwa. Gaskiya. Na'am.
Idan har su abin da suka tafi a kai ne misali, kaga yana buƙatan sau nawa za a manzo Allah zai jira a dawo masa da ruhi ya ba da ansa.
Gaskiya.
Sannan kuma 24 hours, awa 24 a ce wato mutane sai manzo Allah salati, kuma dole sai an mashi wannan aiki din.
Gaskiya sosai.
Kaga wannan yana cewa su masu wannan iskali din ba su yi dukka ba a cikin shi wannan hadisi din, kuma ma ba su fahimci haƙiƙanin kalimat din da suka zo ba a cikin shi wannan hadisi din, kamar yadda shi yanzu Suyuti ya kawo mana cewa ai wannan jumla ta haliya wacce take akan wato fi'ili madi, idan ta zo ana iya kaddara mata wato kalma ta me ake cewa qad.
Wajen yin ishkali. Ana ƙaddara mata. Kad. Na'am.
Kuma waccan hatta da kuka dogara ta a matsayin cewa ita illa ce ta cewa har sai in an dawo masa da ruhin.
Ta'aliliya na'am. Sosai kuwa.
Kenan in har ba a dawo masa da ruhin ba, bayan da za a yi ibada mai ake cewa amsa ga masu yi masa sallama.
Ba a dawo da ruhin ba, ba magana. Amsa.
To waccan hatta din ba ta illa ba ce ba, hatta ta mice ce harful atf ne, kamar yadda shi yake cewa a cikin littafin nasa.
Atf ne. Na'am. Wato wannan dai ishkali ga mahangansa kamar bai samu gurbin shiga ba. Lallai kam.
Ahsantum. A mahangar wannan mai littafi, wato a mahangar wato Suwiti, wannan iskali gairu warid.
Suyuti. Na'am.
So kenan ka ba wai ma iskali ba ne ba, tunda shi amsoshin da ya kawo a cikin wannan hadisi din ya nuna cewa abin zan kawo sai fa wanda ke da duka akan larabci.
Gaskiya.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Ba ya ba da amsa ba ne bisa wato me ake cewa kawai tunani haka, a'a, sai da ya tsaye mi yayi dukka, sai da ya tsaya karanta abin da kyau kin ne ba masu iskali amsa.
Sosai kuwa. An koma ƙawa'id ne. Sosai kuwa. Na'am.
Babu laifi zaman tuna kuma a cikin littafi na biyu wanda yake da ishara, yake da alaka da irin shi wannan hadisi din wanda muka karanta a farkon shi jalsan namu.
Na'am. Na'am.
Wannan littafi ne mai suna Al-Istizkar. Na'am, yake cewa Al-Istizkar ta'alif al-Imam al-Hafiz Abi Umar Yusuf Abdullahi bin Muhammad, yake cewa Ibn Abdallah, Ibn Abdul Bir, yake cewa An-Namriyu Al-Qurtubiyu al-mutawaffa sana 463.
Na'am. Na'am. Qurtubi. Na'am.
Yake cewa wannan littafi allaka alaihi, yake cewa wa da amaza hawashihi Salim Muhammad Ata wa Muhammad Ali Mu'awwad.
Na'am.
Al-mujallad al-awwal, Dar al-Kutub al-Ilmiya, Beirut kenan, a shafi na 185 ya kawo mana irin shi wannan hadisin da makaranta farkon karatunmu.
Ilmiya. Na'am. Na'am. Jayyid.
A cikin shi wannan littafi ne ma'aruf al-Istizkar na Ibn wato Abdul Bir, littafi ne ma'arufi wato a ahsantum a wurin shi yan uwan wato Ahlus sunna.
Sosai kuwa. Na'am. Abdulbar. Na'am. Na'am.
A shafi na 185 ga ibaran sayan da yake cewa ta yi kama da irin abin da makaranta a farkon wato jalsan namu.
A baya. Na'am.
Ga hadisin daga Ibn Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa, yake cewa an Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ma min ahadin marra Bi qabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fi dunya fa sallama alaihi illa arafahu wa radda alaihi salam.
Jayyid. Jayyid.
To kaga wannan mumini ma kenan, balantana kuma shi wanda yake wato khatamul anbiya.
Mumini ma kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin daga Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa babu wani mumini, an gane ko, kamar da yake cewa babu wani mumini wato da zai bi wurin kabarin dan uwansa mumini.
Mumini. Na'am. Mumini.
Amma da farko ibara cewa ma min ahdin, babu wani mutum da zai bi wurin kabarin dan uwansa matacce kenan wanda ya bar duniya.
Sosai kuwa, wani mutum. Ya san sa a duniya.
Ahsantum, wanda ya bar duniya a matsayinsa na mumini, ka bi a wurin kabarinsa kai ka san sa. Yake cewa wato me ake cewa kana ya arifuhu fi duniya, a lokacin da ka bi a wurin kabarin nasa, wato dama ka da ka san shi wannan mamaci din wane ne dan wane misali, kuma shi ma wal Allah ya san ka.
Kai masa sallama. Na'am.
Yake cewa fa sallama alaihi, sai kai mishi sallama a matsayin cewa tunda shi mamaci ne yana da buƙata a yi masa menene?
Sallama.
Addu'a su ko sallama, gaisuwa kenan.
Na'am.
Yake cewa illa arafahu wa radda madha alaihi salam, face sai ya san ka kai da kai masa sallama din, kace fulan assalamu alaika, wato kai da kake cikin shi wannan kabari din kake rayuwa ta barzakh, to face shi ma sai ya yi sai ya san da cewa ka yi mashi sallama kuma zai baka ansa akan sallaman da kai masa.
Waradda alaihi salam. Na'am. Radda alaika salam. Amsa.
Na'am, Allahumma illa ka ce ba ma jin wato jawabin sallama din, amma yanzu hadisai masu yawan gaske kamar za mu nuna a nan gaba suna da yawa wanda suke nuna mana cewa mamaci idan har ka san shi ka bi ta wurin kabarinsa ka yi masa sallama, musamman a kasancewar shi mumini, to wannan mumini din zai baka ansa akan wannan sallama din da kai masa.
Amsa da yake ina. Na'am. Sallama da kai masa.
An gane ko?
Na'am.
Kuma face sai ya san ka kai da kai masa menene sallama din. Anan wal alami ishara akan wato wani abu mai mahimmancin gaske shine cewa mutane su daina mantawa da mamatansu. An gane ko?
Sosai kuwa.
Yana da mahimmancin gaske wato mutum ya tuno da mamacinsa, ya tsaya karanta mashi ko Fatiha ko qul huwallahu, ko ya karanta mashi wata sura ta Alqur'ani misali in shi na da lokaci mai yawa, ko kuma in ya ga dama ya sauke mashi Alqur'anin ga baki ɗaya in har ya ga yana iyawa.
Akwai buƙatar addu'o'i. Sosai.
Fa ahsantum.
Yana da buƙatar guzuri.
Wannan idan kai wannan aiki din misali, to shi wanda yake mamaci a cikin shi wannan kabari din zai san cewa kayi masa wato addu'a, kuma Allah ta'ala zai bashi damar ya san kai ko wane ne din.
Kabari. Ka yi masa. Sosai kuwa.
An gane kun kuma zai baka ansa akan wato wannan sallama da kai masa. Kaga wannan kenan shi na da muhimmancin gaske ga waɗanda suke wato mamatansu sun bar duniya, da su himmantu da yi musu mai ake cewa addu'a da abin da ya kama da wannan, ko karanta ziyara ko wani da sarka sauransu, saboda suna sani duk wanda ya musu suna sani gwargwaron abin da makaranta a cikin shi wannan hadisi din.
Sosai kuwa. Addu'o'i. Da sadaka da ayi da sauransu. Na'am. Jayyid. Na'am.
A wannan hadisin ya zo a cikin littafi na tafsir na wato Ibn Kathir. Wannan hadisi wanda ya zo a cikin wato littafi na al-Istizkar shi ma ya kawo sa.
Na'am.
To a nan wurin shi ma mai tafsir na Ibn Kasir ya yi ishara zuwa waɗansu wato nuktoci masu mahimmanci shi ma, duk da kasancewa shi ba salafe, amma da ya tabbatar wa duniya da cewa mamaci yakan iya yin wani abu a cikin barzakh.
Na'am. Na'am. Jayyid.
Kakan iya cewa to ina ya faɗi wannan, sai mu ce wannan littafin sa ne mai suna Tafsirul Qur'an al-Karim, al-Imam al-Hafiz yake cewa Imaduddin Abul Fida Ismail Ibn Kathir al-Qarashi al-Dimashqi al-Mutawaffa 774 Hijriya, yake cewa taba'a maza jadida mulawwana Dar al-Ma'rifa Beirut Lubnan.
Qur'an. Ismail. Jadida mulawwana.
A cikin shi wannan littafi al-Juz'u al-Thalith kamar yadda yake a rubuce.
Na'am.
An gane ko? Ga abin da yake cewa al-Juz'u al-Thalith, juz'i na 3, shafi na 447 zuwa kuma shafin 448, ya yi ishara zuwa shi wannan hadisi ɗin.
Uku. Na'am. Na'am.
Ga abin da yake cewa bayan mun karanta wancan hadisi na cikin littafin al-Istizkar, shi ma ya rawaito hadisin na al-Istizkar, ya wani ake cewa gashi nan wurin inda yake faɗin shi hadisi inda yake cewa ma min na'am.
Jayyid. Na'am. Wato a cikin wannan tafsirin nasa ya kawo shi ma wannan hadisin.
Na'am, ga abin da yake cewa ma min ahdin yamurru bi qabr akhihi al-muslim kana ya'rifu fi dunya famadha fayusallim alayhi illa radda Allahu alayhi ruhahu madha hatta yarudda alayhi salam.
Sosai kuwa. Alaihi.
A gani ko?
Sosai kuwa.
Sai ke cewa wa thabata aidan anhu, yani sabata an annabi sallallahu alaihi wasallam madha li ummatihi idza madha idza sallamu ala ahli al-qubur, idza sallamu ala ahli al-qubur an yusallimu alaihim salam man yukhatibunahu fa yaqulu al-muslimu assalamu alaikum dara qaumi madha mu'minin.
Sallallahu alaihi wa sallam. Qubur. Mu'minin.
Wa hadha khitabun, kamar da yake cewa wa hadha khitabun liman yasma wa ya'qil.
Yasma. Sosai.
ولولا هذا الخطاب لكانوا بمنزلة ماذا؟ خطاب المعدوم والجماد.
Ma. Sosai kuwa.
Amma yake cewa wasalaf maza mujma'una ala hadha.
Sosai kuwa.
Ibn Kasir yake cewa a cikin littafinsa, bayan hadisin da ya kawo na Ibn Abdulbarr a cikin littafin shi al-Istizkar, yake cewa wa sabata anin nabi, ya tabbata a wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, manzan Allah ya tabbatar da wannan ga al'umarsa cewa iza maza sallamu ala ahlil qubur, idan za su yi sallama zuwa ma'abuta kabari, to su yi musu sallama da unwanin wanda yake ji, ma'ana su ma waɗannan ma'abuta kabari ɗin sallama, wato sallaman da take kamar wanda kuke gaisawa, kana kallonsa yana kallonka.
Na'am. Sallallahu alaihi. Qubur. Ma'abota kabari. Wani mukhatab ɗinka kenan. Yana kallon ka.
An gane ko?
Na'am.
Saboda me? Saboda su rayayyu ne a cikin wannan kabarrukan nasu.
Kabarbar. Na'am.
Shi sa yake cewa ga yanda ya kamata ku ce, yake cewa yusallimu alaihim maza sallam man yukhatibunahu ma za taqulun, ya za ku ce fa yaqulu al muslimu assalamu alaikum.
Assalam.
Kai musulmi, idan za ka yi wa waɗanda suke cikin makabarta sallama, haka da wannan sigan za ka faɗa assalamu maza assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku.
Ga yanda za ka musu. Na'am. Alaikum.
Kenan yanzu suna ji kenan ko ba sa ji? Suna ji. Dara maza qaumi mu'minin, aminci ya tabbata ga ma'abuta shi wannan gida ɗin waɗanda suke su mu'minai ne.
Na'am. Gida na muminai.
Yake cewa wa hadha khitabun liman yasma, wannan khitab ɗin ko ita wannan sallama ɗin, wato ya nuna cewa ana yi wa wanda yake ji ne.
Sai ji ne.
Wa illa me yake cewa banda haka nan?
Zai zama amma
Liman yasma, shika ji, liman jika ji, liman yasma wa ya'qil, wa ya'qil, yana ji kuma yana hankaltan wane ne ya yi masa sallama.
sosai kuwa. Hankalta. Wane ne masa.
Wannan abu ne mai mahimmancin gaske. Wane ne ya masa sallama? Yana iya sanin wannan. Liman yasma wa ya'qil.
Wa ya aqil. Na'am.
Yake cewa walaula hadha, yani walaula hadha al-khitab, wannan khitab wanda ake cewa assalamu alaikum ɗin nan, da a ce su ba sa ji, ba sa hankalta, lakanu bi manzilati madha khitab al-ma'dum wal jamad.
Ba sa ji ba, ba sa hankalta. Na'am. Kama iska kenan kawai.
Ken ahsantum, ahsantum. Wato wa zai zama to sallaman taka wato kamar kaiwa iska ne, kamar yadda kuka faɗa, wato kai ma abin da ma kwata kwata la wujuda madha lahu, wato ba da samuwa ne, sai kai mishi me ake cewa, sai kai mai sallama, ko kuma kaman kai ma abin da yake bai da ruhi ne, irin kaman dutse ko abin da ya kama da haka.
Lallai. Sosai kuwa. Lahu. Na'am. Sallama. Na'am. Na'am.
Wannan wa ya faɗi wannan? Ibn Kathir ya faɗi wannan a cikin wannan littafin nasa na tafsirinsa kenan.
Na'am.
A bayan haka na a safa ta 448 ya kawo mana irin wannan misali, irin wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa a kai, inda yake cewa bayan ya kawo hadisai masu yawa da suke da alaka da abin da muka yi bayani yanzu, ma'ana babu lokaci ne mace sai mun karanto su gabaki ɗaya, za mu yi ishara ga abin da yake shine wato kaɗan daga ciki.
Wato tari guda ga su nan dai. Jayyid.
Yake cewa wa hadha babu madha babun fihi atharun kathira anis sahaba wa kana ba'dul ansar, yake cewa min aqarib Abdullahi ibn Rawaha yaqul Allahumma inni a'udhu bika min amalin akhza bihi aw ukhza bihi, a nan wurin ne ukhza bihi inda Abdullahi ibn madha Rawaha.
Jayyid. Sosai kam. Lil majhul. Rawaha.
Kana yaqulu dhalika ba'da an istashhada Abdullah wa qad shara'a as-salam ala al-mauta was-salam ala man lam yash'ur wala ya'lam bil muslim muhal.
Yashuru.
وقد ماذا علم النبي صلى الله عليه وآله أمته إذا رأوا القبور أن يقولوا سلام عليكم أهل الديار من المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sosai kuwa. Lahiqun.
Yake cewa yarhamallahu almustaqdimina minna wa minkum wal musta'khirina nas'alullaha Lana nas'alullaha lana wa lakum al'afiya.
Lakum. Lana wa lakum al'afiya.
Yake cewa fa hadha salam wal khitab wan nida li mawjud yasma wa yukhatab wa yaqil wa yarud, wa in lam yasma al muslim rad wallahu madha a'lam.
Sosai kuwa.
Anan da yake cewa wa in lam yasma al muslim, shi mai yin sallaman kenan, ko da baya jin amsan da ake bashi ba, shi yake rashin jinsa, ahsantum, rashin jinsa ga wato raddus salam ɗin da ake masa ba shi ne yake nuna cewa ba shi wanda ke cikin kabari baya mi baya jin, baya raye, afuwan, an gane ko?
Na'am. Bai ji amsan da ake basa ba. Ba shi yake nuna ba a maida masa da. Gaskiya ne. Baya jin da. Na'am. Na'am.
Ko kuma bai mayar masa da sallama ɗin ba. Anan yake cewa wannan babe ne wanda a cikin shi akwai wato asar kasira, an samo wato hadisai masu yawa daga sahabbai, in ji Ibn Kathir. Yake cewa wasu daga cikin ansar sun kasance daga cikin wasu daga cikin wato sashi na ansar suna ɗaya daga cikin wato makusanta na Abdullahi ibn Rawaha.
Bin Rawaha.
An gane ko?
Na'am.
Ya ƙul su waɗannan wasu daga cikin ansar suna cewa ya Allah, ina neman tsari daga wato wajenka, daga aikin da zai sa in taɓe a wurin Abdullahi ibn Rawaha.
Rawaha.
Wato su a daga cikin waɗannan ansar ɗin suna neman tsari da duk wani aikin da zai sa a gobe ƙiyama Abdullahi ibn Rawaha ya gansu da wannan aiki ɗin wanda yake mara kyau ne.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Wannan me yake nuna cewa?
Wato yana da wani fuska a wajensu.
Ahsantum, ma'ana mutum ne mai matsayi a wajensu.
Allah.
Shi yasa suke neman tsari da cewa suna neman tsari ga Allah da ya ahsantum, da ya hana su aikata wani aiki wanda shi wannan aikin za su iya mi taɓewa ta hanyar wannan aiki din, wanda kuma shi Abdullahi ibn Rawaha in ya ga wannan aikin zai ga cewa waɗannan me ake cewa wato mutane wanda suke munana, to ba sa son Abdullahi ibn Rawaha ya ga ayyukan su munana, shi sa suke neman wannan tsari din.
Kada su yi wani abu da har zai zamto ya yi fushi da su a idonsa. Allah.
Suka ce bayan menene? Kana ya kula zalika ba'da an istashhad Abdullahi madha ibn Rawaha.
Bin Rawaha.
Wato su waɗannan ba'ad ɗin ansar sun kasance suna faɗin wannan wato maƙula ɗin ce ko wannan magana ce bayan shahadan shi Abdullahi ibn Rawaha.
Bayan shahadansa. Na'am.
Yake cewa musulunci ya yi me? Ya shar'anta sallama ga suwa, ga waɗanda suke mauta. Yake cewa wassalamu, yin sallama ala man lam yash'ur, akan wanda yake baya ihsasin wani ya yi mishi sallama, ko kuma wala ya'lam bil musallim, ko kuma bai san wannan al musallim da ya mishi sallama bai san sa ba.
Bai san wa yake masa sallama ba.
Yake cewa muhal, ma'ana wannan ba zai yi ba, wanda bai san wanda ya mashi sallama ba ya yi menene?
Na'am. Baya shi'uri kwata-kwata.
Ahsantum, ya zama me ake cewa ya ba da ansa akai. Yake cewa lalle tabbas manzon Allah annabin rahama, wanda a kansa ne yanzu muke magana akai, ya koya wa al'ummarsa yanda ya kamata su ce idan suka ziyarci makabarta ta al'ummar musulmi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sosai kuwa. Musulmi.
Iza ra'awul qubur an yaqulu, ga abin da ya kamata ku ce maza, salamun alaikum ahlad diyar, aminci ya tabbata a gare ku kuma abuta wannan gida, waɗanda kuke wato ma'abuta wannan gida daga waɗanda suke mu'minai, minal mu'minin.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, insha Allah mu ma muna nan masu riskanku ne, masu zuwa ne.
Masu riskanku ne. Lallai kam.
Kamar yadda muka faɗa a farkon muƙaddiman mu ga waɗanda suke ba da gudunmuwa akan menene, ko waɗanda suke kashe mana wato al'umma, cewa to su ma fa su san da cewa me za su yi, wato su ma fa za su mutu ko mun jimawa ko mun daɗewa, za su mutu, za su haɗu da Ubangiji.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Za su nufi gidan. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yake cewa wa inna insha Allahu bikum lahiqun yarhamallahu almustaqdimina minna. Yake cewa Allah ta'ala ya ji kan waɗanda suka wato gabace mu.
Wanda suka gabata.
Yake cewa kuma wa minkum, wato ya ji kan waɗanda suke daga cikin ku, daga cikin mu waɗanda kuma suka gabace mu. Yake cewa kuma wal mustaakhirin, haka nan ma waɗanda za su a nan gaba su ma, to su ma Allah ta'ala ya rahamshe su, in ji manzon Allah, saboda rahamansa, saboda jinƙansa, saboda kuma yana so ya koya mutane wato yanda ake yin sallama ga waɗanda suke ma'abuta kabari.
Wanda za su zo nan gaba. Allah.
Yake cewa nas'alullaha lana wa lakum al'afiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu da ku Allah ta'ala shi ba menene lafiya. Yake cewa fa hadha salam, wannan sallama din da wannan khitab din, yake cewa da wannan kira din ana yin sa ne li mawjudin, ga wanda yake akwai shi, ga wanda yake na raye.
Lallai kam. Sosai kuwa.
Yake cewa li mawjud maza yasma, ga mawjud din da yake yana ji, ga rayuwar da take tana ji idan an yi mata sallama, ga ruhin da yake idan an masa sallama yana ji.
Yake ne, na'am. Sosai. Yana ji.
Ga ruhin da yake yana da me ake cewa Ya ta'aqqal ko ya aqilu, an gane ko, yana hankalta, ya san kowane ne masa sallama.
Yana hankalta. Sosai kuwa. Na'am.
In ji wa? In ji manzon Allah. Yake cewa kuma wa yarud, yana ba da amsa idan har an mishi sallama. Wa in lam yasma al musallim, shi wanda ya yi sallama din ko da bai ji wannan raddi din ba, to ba yana nufin cewa ba rashin jin ka ga raddin mamaci cewa wal Allah akan shi ne su wahabiyawa suka ɗora akai, tunda sun ga gawa ga ta nan zaune, ga ta nan kwance, ba ta magana, ba ta motsi, to kenan yanzu suna ganin cewa wannan ma kawai kamar
Ya yi sallama ko da bai ji amsan da a basa ba. Sosai kuwa. Yana nuna babu ba. Shikenan kawai. Wato sun mata hukunci da hukunci na zahiri kawai.
ahsantum, hukuncin zahiri.
Sosai.
Amma har da akalla ko ba komai ai za su iya muraja'a din littattafansu da cike suke da irin waɗannan hadisai ɗin masu yawa wanda ke nuna cewa mamaci menene, ba yana nufin cewa wai bai da rayuwa ne.
Gaskiya. Me su koyar da su. Gaskiya.
Wannan ina so muna so mu yi mahalishan akan cewa to waɗannan mumunai kenan.
Gaskiya. Na'am.
Ma'ana mumini yakan iya yin wani abu ga ma shi ya aqil a cikin rayuwar ta barzakh, balantana wanda muke fi maqami alana shine wato al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, shine aula da a ce yana iya amfanar da al'umman da take a cikin duniya.
Rasul Akram alaihi wa alihi wasallam. Gaske.
Tunda har mumini yana iya yin wani abu, har ya san cewa waye masa sallama, har zai iya bashi ansa, har kuma yakan iya hankalta cewa wane ne wannan wanda ya mana sallama ya san sa.
Sosai.
To kaga manzon Allah shine aula da iya yin komai, shine aula da iya amfanar da mutanen suke gidan ita wannan duniya da muke raye a kai.
Shi ya fi cancanta. To insha Allah ga ta malam, muna godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am.
To masu kallo dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka, kuma an ji dai yadda malam ya kwararo mana bayani, wanda kuma da fatan dai bayanin ya gamsar da masu kallon mu. To da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu sake komawa wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allahu ta'ala idan muka dawo kuma za mu miƙa lokacin da daman gare ku masu kallon mu domin mu ji naku irin gudunmawan, sai a kasance tare da mu.